الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan Allah ya kaddara abu ya faru, sai ya faru. In kuma lokaci bai yi ba, ba zai yiwu ba. In kuma lokaci ya yi, zai yiwu. Ina Man Sagir? Man Sagir, Allah saka maka da alkhairi, da kai da abokin aikin ga Malam Adamu. Wannan sako da kuka duka turawa na malam gabar da yamma, kudu da arewa, shi ya haifar da abubuwa da yawa na alkhairai da ba a san kansu ba, da ba a san iyakansu ba. Wannan ke gwada mana kenan cewa kowa a inda yake yayi abin da ya dace. Babu sana'ar da ba za a ɗaukaki addini, a taimaki addini da shi, babu wannan sana'ar. Sai dai in asalin sana'ar ta haramun ce, to wannan kuma. Amma in baka ba, a duk inda mutum yake zai taimaki addinin Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi ta maganganu a cikin Alkur'ani masu yawan gaske. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa khairun nas man yanfa'un nas. Mafi alkhairin mutane shine wanda ke amfanar da mutane. A duk matakin da ka samu kanka a rayuwa, akwai amfanin da jama'a za su samu a jikinka a ko ina ne. Yau in sana'anka ɗiban kashi ne, akwai abin da Allah ke jira za ka taimaki al'umma a wannan gurin. Wannan aiki karantaswa ya haifar da wannan aiki. Duk wani abin da zai biyo bayan karantaswa, don Allah da alkhairi ne zai biyo baya insha Allahu karim. Karantar da al'umma kuma tafsirancin Alkur'ani mai girma da malam ya riƙa yi, wannan ya haifar da wannan alkhairi mai yawan gaske. Na zo kwanakin baya, iyaka su masu aikin da na samu suna aiki ba su fahimci hawaye na dinga yi saboda aikin da wato zallan kuɗi kaɗai ba zai isar ba, sai da karatu ya fara gabata tukunna, sannan dukiya ta biyo baya ta yi wannan aikin. Allah ya saka da alkhairi. Na biyu, mafi girman abin da mutum zai yi wa kansa, yi wa kansa adalci a rayuwa. Me za ka bari bayan ka bar duniya? Yau ko yau Malam Ahmad Tijjani ya bar duniya, ya bar abubuwa da yawan gaske. Kai yanzu idan ka bar duniya a yau, me ka bari da al'ummar anguwanku za ta amfana? Me ka bari da al'ummar ƙasarka za ta amfana da shi? Me ka bari al'umma ta amfana da shi in ka bar duniya a yau? Na rantse mana da Allah da babu wani Allah in ba shi ba. Abin da Allah zai tambaye ka tashin alkiyama shine aikinka. Shine aikinka. Wata magana da ba wannan ba, Allah ya ce wa qul i'malu, ku yi aiki. Ku yi aiki. In ka samu kuɗi, ka yi aiki. Ka samu karatu, ka yi aiki. Ka samu sana'a, ka yi aiki. Ka samu duk abin da ka samu. Wa qul i'malu, ku yi aiki kawai, ji Allah. Wa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Allah zai gwada aikinku, zai gwada wa annabi aikinku, ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Thumma turaduna ila alimil ghaibi wash shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Fatan mu Allah Tabaraka wa ta'ala ya biyo alkhairai, ya biyo wannan aiki na alkhairai da alkhairai masu yawan gaske, da alkhairai masu yawan gaske. Magana ta ƙarshe, na ji dokta yana cewa ya san Malam Ahmad Tijjani tun yana da bakin gemu ne ko? Aka riƙo baka ba? To, wallahu alam, shi kuma na san shi tun lokacin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullah wa barakatuhu. Allah ya saka da alkhairi, Malam Mahmud Ibrahim Shira. Allah ya saka da alkhairi, ya sa lada a mizani. Kafin mu ci gaba da program, za mu karanta Alƙur'ani na minti 1, 2. Insha Allah Kafin lokaci ya karkare, bayan magariba sai mu dora, duk da sauran ba su da yawa insha Allah. Amma kafin nan akwai Alarama Muhammad Kabir Iliyasu zai zo ya gabatar mana da karatun Alkur'ani na minti 1 zuwa 2 insha Allah. Bismillah Alarama.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز العليم. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين.
Allah ya saka da alkhairi. Mun gode Allah ramma Muhammad Kabir Ilyas. Insha Allah, kamar yadda muka ce da tsakanin magariba da isha ba zai yi ba saboda yanayin caji, an ɗan yi complain. Insha Allah da mu matse shi. Don Allah wanda sauran da ba su gabatar ba su yi haƙuri minti 1 2 kawai. Insha Allah sai mu samu a yi magariba, an yi magariba insha Allah sai a tashi. Allah ya ba mu ikon yin haka din. So insha Allah malami na gaba akwai Malam Shaya Uyusha, malamin mu, malamin fiqh, Dr. Shaya Uyusha, lallai babban malamin fiqh. Muna fatan insha Allah yana kusa zai zo ya gabatar mana abinda yake akwai. In ba don matsalan caji ba shi da minti 10 ma da mu bashi, saboda ba mamaki warware mana wata qadiyya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina wa habibina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, dan jawabin da zan yi farin ciki ne da nuna fatan alkhairi ga su waɗannan mutane guda biyu, wanda ya gina wannan masallaci da Allah masarki ya kaddara gina masallacin nan. Muna masa fatan alkhairi da addu'a Allah masarki ya saka mada alkhairi, ya bashi abubuwan da ya tanadarwa waɗanda suke gina masallaci, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man bana lillahi masjidan bana lahu baitan fil janna. Duk mutumin da ya gina masallaci, Allah masarki zai gina mar gida a aljanna.
Sakamakon gina masallaci da dai wa Allah mun sarki. Da haka addu'a ga shi wanda ya gina wannan masallaci, Allah ya saka mana alkhairi ya kuma sanya wannan aiki ne a cikin mizanin kyawun aikinsa. Sai na biyu, shi wannan ɗan uwa namu Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, wanda abokin karatunmu da mun taso mun gwagwarmayar da'awa da shi tsawon shekara da shekaru tun muna yara, yanzu har mun zama dattawa. Dan yanzu wannan lissafin da muke yi cewa lokacin muka fara harkar da'awa da gwagwarmayar da'awa, yanzu muke lissafin shekarun kusan shekaru 27 zuwa 28, wanda na san da yawa daga cikin matasan da suke cikin wannan masallaci da yawa wasu lokacin nan ko dai suna 'yan yara ƙanana, waɗansu ma ba a haife su ba. Allah mun sarki ya ba shi ikon jagorantar wannan masallaci, ya ba shi ikon kuma yin abubuwan da ake yi. Abu na biyu, da fatan alkhairi da murna da Allah mun sarki ya kaddara ya samu masallaci wanda zai zamanto cewa shine jagoransa na hakika, wanda yake nasa, wanda kuma dukkan da'i da yake da'awa to lalle ne akwai buƙatar ya samu wani guri, markazi ko santa tasa ne 100%. To kaga wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne samun wannan guri da ya yi, tunda mun sai yana da program da nishaɗat da abubuwa na da'awa. To gaskiya zai samu gurin da ya samu gurin da zai aiwatar da wayannan abubuwan yadda suka dace. Da haka muna fatan alkhairi, Allah mai sarki ya bashi ikon riƙe wannan gurin. Sa'annan sauran al'umma sai kuma a raya masallaci. Shi raya masallaci akwai kashi biyu: akwai raya shi ta wajen yin karatuka a ciki, wanda shi shine zai yi, mun san shi zai yi. Sai kuma sauran waɗanda za su raya masallaci ta wajen zuwa halartar masallaci ɗin da yin ibada a cikinsa. To muna fatan Allah mai sarki ya ba da lada na gina masallaci, shi kuma ya sanya hannunsa wajen jagoranci. Allah mai sarki ya saka masa alkhairi, sa'annan kuma Allah ya sa a yi lafiya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shine Dr. Shaya'u Yusha, babban malaminmu musamman a ɓangaren fikihu kenan a garin nan. Allah ya saka da alkhairi. So sai insha Allah dai zamo mun takaita program din kamar yadda dama mun faɗa, akwai yiwuwar zuwa magariba mu dakatar, idan kuma har ya kai mu zuwa isha babu laifi, dama zuwa ƙarfe 8 aka sanar. To insha Allah za mu katse shi, za mu takaita shi zuwa mu yi magariba sai a tashi. To kafin nan akwai wato babban malaminmu Imam Malam Hassan Zango ya halatto, wadda shine chairman na Quranic Competitors. So ya halatta, insha Allah muna masa maraba tare da kuma fatan dai zo ya gabatar mana da kalma ɗaya biyu cikin minti 1 ko 2. Wannan duk yadda ya faru muna fatan hakan daga gare shi. Allah Ubangiji ya ba da lada cikin al'amuran da zai faɗa mana. Ko minti 1 ko minti 2 wanda ya samu.
Kila ma ƙasa da haka insha Allah.
Ya yi haƙuri. Yayana kuma mai gidana ba.
Wani ne? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika muna cike da farin ciki ƙwarai da gaske duba da wannan falala da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi wa dan uwanmu kuma aminin mu Malam Ahmad Tijjani Guruntum. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya da nisan kwana da ƙarin fasaha da ilimi da ikhlasi. Hakika wato Ubangiji subhanahu wata'ala yakan yi a bayi sakayya, wayin sakayyan al'amuran tun daga nan duniya. Mu ga zatonmu da kyakkyawan zato da muke yi shine ganin daman Ubangiji subhanahu wata'ala ya sakanka wa Malam Ahmad Tijjani ne wato da irin wayansu ayyuka da yake yi na alkhairi. Da haka wannan ba mu yi mamaki ba ƙwarai da gaske tsawon lokaci da Allah ta'ala ya haɗa mu da shi Iya abin da muka sani a kansa irin waɗannan ayyuka da sauran ayyuka na alkhairi. Da haka muna fatan alkhairi tun daga kan wanda ya ginin aikin masallacin da shi wanda aka gina masallaci domin sa, duka muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Tsakani da Allah, ɗan wannan minti ɗaya da aka bayar ba wani magana za a yi ko nasiha ko wa'azi ba, wa'azuzzuka da ya kamata a yi malama sun yi, amma dai wannan lokaci ne da ya kamata ko ma ya zama mana wajibi mu bayyana farin cikinmu, wannan ƙaruwa da Ahlus sunna suka samu da kuma wannan katafaren masallaci. Gabanin ya shigo masallacin nan, yanzu muke magana da Malam Daniel, ta waje sai ka ga masallacin a dunkule kamar ƙaramin masallaci, amma keken masallaci ne, babban masallaci wanda ya kai a gwada shi, a waiwaye shi, a sake waiwayewa a kalle shi. Da haka muna fatan alkhairi. Shi wanda ya gina masallaci, kyakkyawan zaton da damu masa shine shi na Allah ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya irga wato jerin mutane guda bakwai wanda ya ce za su kasance ƙarƙashin al'arshin Allah a ranar alkiyama. Daga ciki ya ce wa rajulun kalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyarsa yake rataye da masallaci, yake kaunan masallaci, yake wato ainihin damuwa da masallaci. Don haka wannan bawan Allah da ya wannan katafaren aiki, mu ga zatonmu da damu masa kyakkyawan zato, mutum ne wanda ya yi shi domin Allah. To muna roƙon Allah ta'ala ya amsa, Allah ya sanya masa a cikin mizaninsa na alkhairi, Allah ya sa wannan hadisi hasken nassin hadisin da Annabi ke cewa wanda ya gina masallaci domin Allah, Allah zai gina masa wato gida a cikin gidan aljanna, shi ma ya rabauta da wannan bushara da ƙarfafa gwiwa da Annabi yayi, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Daga ƙarshe ina ƙara jaddada fatan alkhairi wa sauran al'umma da suka taho daga nesa da ma na kusa, duka Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya sa wannan masallaci ya zama sanadi na ƙarin ɗaukaka da daraja na addinin musulunci tun daga wannan gari na Bauchi da ma Najeriya da ma dukkan ƙasan Afirka da ake jin Hausa gaba ɗaya. Muna fatan alkhairi, Allah ya sa albarka. Wa akhiru da'awati alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, wannan shine Imam Malam Hassan Usman Zango, wato shugaban yan gasan Alkur'ani na jihar Bauchi. Allah ya saka da alkhairi. So insha Allahu a ƙarshe da mu rufe tare da shi mai gidan namu, wato uban tafiya, Sheikh Ahmad Tijani Yusuf Guruntum, zai yi jawabin godiya ga wannan tarin al'umma da suka halarci wannan waje bisa yadda Allah ya haɗa fuskokinmu cikin alkhairi. Malam, bismillah.